Mai martaba sarkin na Potiskum ya ce ya kamata jama'a su rinka ɗaukan shawarwari da jami'an lafiya suke badawa na ganin an ci gaba da wanke hannu da kuma kula da inganta kiwon lafiya domin yaƙar wannan mugunyar cuta ta coronavirus.
Saboda haka in an yi ta masallatai, an yi ta coci-coci, an yi ta matattaran jama'a, to inda muke zub da dattinmu, bayan gida da sauran datti, to nan ma kar a manta a sa shi a cikin wuraren da za a zuba masa wannan magani saboda ya kashe wa'annan cututtuka in ma da akwai su.
Ya ƙara da cewa ya kamata al'ummomi su rinka karatun ta nutsu, a dage da addu'a don wannan bala'i ya kai bala'i. Dangane da wannan, a rinka yin addu'a ana gaya wa Allah, Allah ta'ala ya yaye wannan bala'i na COVID-19 a cikin al'umma a faɗin duniya.
Allah Ubangiji ya ba da lada, Allah Ubangiji ya karɓi addu'a na kokuwa da wannan ciwo, kuma Allah Ubangiji ya keɓanta mana state namu inda ba ta shigo ba, to Allah Ubangiji ya tsare ta. Saboda
A nasa ɓangaren, Alhaji Yayan Gida, DPM na ƙaramar hukumar Potiskum, ya ja hankalin jama'a su ci gaba da yin tsafta a kowane lokaci, kana su rinka kula da inda suke shiga, a rage cunkoso da taro da kuma yanayin da zai jawo wannan cuta.
Masana akan harkar kiwon lafiya sun zayyana mana abubuwan da ya kamata a ce mun yi, mun bi kuma mun kiyaye domin mu kare kanmu daga wannan cuta. To muna kira ga al'umma cewa don Allah don Annabi a bi wannan ƙa'idodi da su ma'aikatan lafiya da kuma sauran masana akan ita wannan cuta suka bayar, domin idan an kiyaye to Allah sai ya kiyaye mu. Babbanta kuma a ci gaba da addu'a. Nan Yobe dai Allah cikin ikonsa ya sa har yanzu wannan cuta bata zo mana ba. Sauran maƙwabtanmu da muke jin sun ta isa wurinsu, muna musu fatan Ubangiji Allah ya yaye musu ita, Allah kuma ya ba su sauƙi.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa a labaran Rahama daga Damaturu, jihar Yobe.